Cikin shirin za ku ji cewar an samu koma baya ƙoƙarin da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ke yi wajen cimma yarjejeniyar samar da wani daftari da zai yi kiran da a dakatar da garkuwa da mutane a Gaza. Sama da mutum miliyan 40 ne ake sa ran za su kaɗa kuri'a a babban zaɓen Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo a yau Laraba. Majalisar Wakilan Najeriya ta nemi a binciki sojoji kan harin kuskuren da suka kai garin Tudun Biri tare da biyan diya ga 'yan uwan waɗanda suka rasa ransu a harin.
Mun gudanar da kudirin cewar majalisa ta duba wannan abu da ya faru don a ɗauki matakin da ya kamata a binciki hukumar sojoji ta Najeriya akan dalilin faruwar wannan abu kuma a kai musu agaji.
To a Najeriya dai hukumar kula da ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IOM ta ce fiye da 'yan ƙasar 1,000 ne aka damfara ƙoƙarin da suke na neman aiki a Birtaniya.
Gaba kura baya sayaki ne, saboda duk inda za su ji labarin cewar ana gamuwa da hatsari da wulakanci da tozarci, kuma suna ganin zama a gida ɗin ma a cikin ƙasƙanci ake, wasu wuraren ma da barazanar tsaro kamar inda rahoton ya nuna.
Akwai labaran kasuwanci da na tattalin arziki duk a cikin shirin, amma kafin mu shiga ciki sai na karanto labaran duniya. Kotun koli a jihar Colorado ta Amurka ta haramta wa tsohon shugaban ƙasar Donald Trump tsayawa takara a zaɓen fidda gwanin da za a yi a watan Maris. Kotun ta ce bai cancanci tsayawa takara ba saboda abin da tsohon shugaban ya yi a ranar 6 ga watan Janairun 2021, wato ranar da aka kai hari kan gidan majalisar dokokin ƙasar wanda aka yi wa kallon yunkurin tayar da zaune tsaye. Ofishin yaƙin neman zaɓen Trump ya kira hukuncin kotu a matsayin abin da ya saba wa dimokuraɗiyya, sannan kuma ya ce zai ɗaukaka ƙara zuwa kotun kolin tarayya. Za a jingine hukuncin kotun kolin har sai kotun tarayya ta yanke nata. To amma duk da haka jami'an zaɓe a Colorado sun ce akwai buƙatar a yi abin da ya dace kafin nan da 5 ga watan Janairun 2024. An samu koma baya a ƙoƙarin da kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya yake yi wajen cimma yarjejeniyar samar da wani daftari da zai yi kiran da a dakatar da garkuwa da mutane a Gaza. Ƙuri'ar da aka yi niyyar kaɗawa a ranar Litinin an ɗaga ta har zuwa yau Laraba. Masu shiga tsakani na ƙoƙarin amincewa da buƙatun da Amurka ba za ta ki amincewa da su ba. Misali, wajen samar da kalmar da za ta maye batun tsagaita wuta da gaggauta dakatar da garkuwa zuwa bayar da damar rarraba kayan agajin da ake matuƙar buƙata.
The U.S., along with Israel, opposes a ceasefire and vetoed an earlier.
Wakilar BBC ta ce Amurka da Isra'ila ba sa goyon bayan tsagaita wuta, sannan kuma sun hau kujerar naƙi akan matakin da kwamitin ya buƙata tun da farko. Amurka na duba yiwuwar ayyana 'yan tawayen Houthi da ke Yemen a matsayin 'yan ta'adda. 'Yan tawayen waɗanda ke samun goyon bayan Iran na ƙaddamar da hare-hare akan jiragen ruwan kasuwanci a tekun Maliya a wani matsayin na martani ga yaƙin da Isra'ila ke yi a Gaza. Amurka ta ce za ta jagoranci wani ƙawance na ƙasa da ƙasa domin samar da tsaro ga harkokin sufurin jiragen ruwa a tekun.
The Houthis say the international coalition formed to protect shipping is an act of aggression.
Wakilin BBC ya ce 'yan Houthun sun ce ƙawancen da za a samar don kare harkokin jiragen ruwa a tekun Maliya mataki ne na ci gaba da kuntatawa Falasɗinawa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Shugabannin jam'iyyar Democrat da na Republican a Majalisar Dattawan Amurka sun ce Amurkan ba za ta amince da sabon kunshin kayan tallafin soji ga Ukraine kafin ƙarshen shekarar nan ba. Cikin wata sanarwar haɗin gwiwa, Chuck Schumer da Mitch McConnell sun bayyana cewa masu shiga tsakani za su yi aikin sojan cimma matsaya kafin shekara ta ƙare. To amma sun ce a yanzu sun mayar da hankali ne wajen nemo bakin zaren matsalar 'yanci ranar da jami'an tsaro a kudancin iyakar ƙasar su. Sanatocin sun ce suna so a cimma matsaya akan batun iyakar kafin su amince da duk wani sabon tallafi ga Ukraine da Isra'ila. Rahotanni daga Burkina Faso na cewa an kama mutanen nan huɗu 'yan ƙasar Faransa da ake zargi da kasancewa 'yan leƙen asirin da ke yi wa hukumar leƙen asirin Faransa aiki. An kama mutanen ne a Ouagadougou, babban birnin ƙasar. Wata majiya daga ofishin jakadancin Burkina Faso ta ce yanzu haka ana bincikar mutanen. Kazalika Faransa ma ta tabbatar da kama mutanen, sannan ta ce za ta yi duk mai yiwuwa domin kuɓutar da su. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla, yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, inda sama da mutum miliyan 40 ne ake sa ran za su kaɗa ƙuri'a a babban zaɓen ƙasar a yau Laraba.
Felix Tshisekedi dai na neman wa'adi na biyu a zaɓen da zai fafata da 'yan takara 18. Zaben ya ƙunshi har da na 'yan majalisa. Ga dai fasar rahoton Emery Makumeno daga Kinshasa.
Hukumar zaɓen Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo ta ce ta shirya tsaf domin gudanar da zaɓen duk da ƙalubale na raba kayan zaɓen. Ƙasar dai ta lunka Faransa sau huɗu, amma kuma tana fama da matsaloli, musamman rashin ababen more rayuwa. Jamhuriyar Congo ta nemi taimakon Majalisar Ɗinkin Duniya da rundunar sojin Masar da kuma makwabciyarta Congo Brazzaville wajen kai kayan zaɓe ta jirgin sama. Akwai wasu mazaɓu uku da ba za a yi zaɓen ba saboda ƙalubalen tsaro. A karon farko kuma 'yan Congo mazauna ƙetare kamar Belgium da Faransa da Canada da Afirka ta Kudu da Amurka za su iya kaɗa ƙuri'a a zaɓen.
A gaida Awwal Ahmad Janyau da fasar rahoton Emery Makumeno. Yanzu kuma sai Najeriya, inda hukumar kula da ƙaura ta Majalisar Ɗinkin Duniya wato IOM ta ce fiye da 'yan ƙasar 1,000 ne aka damfara a ƙoƙarin da suke neman aiki a Birtaniya. Hukumar ta bayyana haka a farkon makon nan yayin wani taron manema labarai, inda ta ce dubban 'yan Najeriya suna fadawa cikin tarkon masu yaudara inda suke tsintar kansu a cikin kunci da wahala. Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa mai sharhi kan al'amuran yau da kullum ne a Najeriya ya shaida wa Zahraddeen Lawan cewa bai yi mamakin jin wannan al'amari ba.
Saboda sanannen al'amari ne cewar 'yan Najeriya suna ta ƙoƙarin su tsere daga ƙasar su fita ƙasashen waje, maza da mata, matasa da yara. Sannan kuma ana jin labarin duk yanda aka kai da wahala, ba a rasa waɗanda suke ta ƙoƙarin sai sun fita ɗin.
Kamar me yake kawo ƙaruwar yawan mutane da suke ƙoƙarin sai sun tafi neman kyakkyawar rayuwa daga Najeriya?
Babban abin da ya sa mutane suke wannan rububin kuma na fita daga ƙasa, saboda waɗanda ma suke da abin yi sun kasa samun rufin asiri. Wato abin da ake samu baya rufe katara, daga ba ga 'yan albashi ba, ba ga 'yan kasuwa ba, ba ga masu sana'o'i daban-daban ba, ba ga manoma ba, ba ga makiyaya ba. Kowa wato in ba 'yan siyasa manya ba, babu wanda wato abin da yake samu yake rufe masa katara.
Masu neman sai sun samu kyakkyawar rayuwar nan suna haɗuwa da haɗari iri-iri, amma duk da haka zaka ga matasa suna sake shiga wannan al'amari.
Ai gaba kura baya sayaki ne. Saboda duk inda za su ji labarin cewar ana gamuwa da hatsari da wulaƙanci da tozarci, to kuma suna ganin zama a gida ɗin ma a Najeriya dai a cikin ƙasƙanci ake da rashin tabbas, wasu wuraren ma da barazanar tsaro kamar inda rahoton ya nuna.
Cikin bayanan da hukumar ta IOM ta fitar, tana cewa akwai dubbai waɗanda yake suna can a wasu ƙasashe sun makale kuma suna fama da rashin lafiya. Kamar me ya kamata hukumomi a Najeriya su yi ne takamaimai don shawo kan wannan matsala, da kuma yadda za a ga an dawo da irin waɗannan dubban matasa da su ba su je Turai ɗin ba kuma suna can a wasu ƙasashe sun makale?
Hanyar da za a maganta wannan matsalar ta farko ita ce inganta yanayi a gida. Wato duk dalilan da muka ambata waɗanda suka janwo 'yan Najeriya suke so su fice daga waje, sai an kau da su tukunna. Babba daga ciki matsalar ƙalubalen tsaro. Abu na biyu, yanayin tattalin arziki da ingancinsa, ma'ana samar da yanayi mai kyau da matasa da yawa za su samarwa da kansu sana'o'in yi. Abu na gaba, inganta albashi ta yanda masu ilimi za su daina zirarewa suna tafiya saboda ganin yanda 'yan uwansu suke samun rufin asiri in sun fita waje. Su ma kuma suna da irin takaddun nan waɗanda 'yan uwansu suke da shi masu fita waje, amma su suna gida kullum a cikin matsi da talauci. Kuma akwai waɗanda ba suna cikin matsin da kawai da an je an ce ku dawo za su dawo, sai an je an nuna musu su dawo za a ba su fiye da abin da suke samu a ƙasashen waje, to shine za su dawo. Kuma da sun dawo sai ka ga yanzun nan yanayi ya sauya a ƙasa, a musamman ɓangaren harkar ilimi da kiwon lafiya da samar da abinci. Ana inganta waɗannan, to yanzun nan duk sauran fannoni za su inganta, kuma za ka ga komai ya zo ya zama tarihi.
Dr. Sa'idu Ahmad Dukawa, mai sharhi kan al'amuran yau da kullum a Najeriya kenan. To har yanzu dai muna Najeriya, inda Majalisar Wakilan ƙasar ta bi sahun ɓangaren zartarwa, inda ta buƙaci a gudanar da cikakken bincike akan harin bom ɗin da sojoji suka kai bisa kuskure akan al'ummar Tudun Biri a jihar Kaduna. Majalisar ta ɗauki wannan mataki ne a zaman da ta yi a jiya Talata, inda ta buƙaci a tallafa waɗanda suka jikkata tare da biyan diya ga dangin waɗanda suka rasu. Honorable Umar Ajilo shine ya gabatar da ƙudurin, ga kuma ƙarin bayanin da ya yi wa Ibrahim Isa.
Al'ummar Najeriya gaba ɗaya ba su ji daɗin abin da ya faru ba. To mun gudanar da ƙudurin cewar majalisa ta duba wannan abu da ya faru don a ɗauki matakin da ya kamata a matsayin wannan bayan Allah da Allah ya ɗauki rayukansu, wasu ma suna asibiti, a binciki hukumar sojoji ta Najeriya akan dalilin faruwar wannan abu, kuma a kai musu agaji na gaggawa waɗannan bayan Allah da abu ya faru da su a Tudun Biri da ke ƙaramar kuma Igabi a nan jihar Kaduna tamu.
Ko me yasa kuka ga ya kamata a binciki sojojin nan?
Yawanci abubuwan da suke faruwa an daɗe ana samun irin waɗannan 'yan ƙananan abubuwa har yana nisa haka. So in ba a bincikawa, abubuwan za su zo su faskara, a rasa ta ina abubuwa suke fitowa. Ya kamata a bincika wanda bayan Allah ya ɗauki ransu suna da haƙƙin a bincika a ji menene dalilin da ya sa waɗannan abubuwa suka faru, kuma wani irin mataki za a ɗauka gaba saboda kar abu irin waɗannan abubuwa su ƙara faruwa.
Amma sojoji su ma a nasu ɓangaren sun nuna za su gudanar da bincike. Ko me yasa ita kuma majalisa take maganar a gudanar da bincike bayan sun ƙudiri aniyar yi?
To kaga ya nuna cewa su ma Suna ƙoƙarin su kamar yadda doka ta ce su yi, to kuma mu ma majalisa mu yi namu. In aka haɗa ƙarfi da ƙarfe na yin wannan abin, nake tabbatar maka za a samu nasara a wannan abu. Yana da mahimmanci tunda daman sun fito sun ce za su yi, mu ma hakkinmu ne majalisa, akwai kwamiti na sojoji su bincika menene dalilin da ya sa wannan abubuwa suke faruwa akai akai, musamman wannan da ya faru a jihar Kaduna.
Wasu za su yi mamaki sai yanzu majalisa take ɗaukar wannan mataki, ko me ya janyo wannan jinkiri?
In baka manta ba, majalisar Talata na aka dawo da zama, kuma wannan zama shine na farko da aka yi, ba a yi wani zama ba tun da wannan abun ya faru. Kuma wannan shine abu na farko da shi mai girma kakakin majalisa Abbas Tajuddin ya ce a fara dubawa na wannan abu na da ya faru na Tudun Biri.
Amma ganin girma wannan al'amari, ko me yasa majalisa ba ta katse da abin da take ta dawo domin ta kalli ko ta ɗauki mataki a kai ba?
Wannan yanayi ne wanda ba wani shugaba da yake Najeriya da zai so wannan abu ya faru, ba wai laifi ba ne na ita majalisa. In baka manta ba, shi mai girma kakakin majalisa ya tashi takanas ta Kano da 'yan majalisu, an tafi har wannan gari an jajanta. An jajanta.
Har ma majalisa kun yi alkawarin ba da
kuma duka an yi alkawarin da za a ba tallafin da za a taimaka ma waɗannan bayan Allah. To shine ainihin babban muhimmi. A daman kudurinmu guda uku ne. Na farko dai, a tashi amma wannan bayan Allah da suka rasu addu'a, a miƙa ma kwamiti na majalisa na sojoji don su binciki mai dalilin da yasa abubuwa irin wannan suke faruwa. Duk tallafi da ya kamata a ba da da kuma a biya diya na waɗannan bayan Allah, gwamnatin tarayya ta biya ma waɗannan bayan Allah da Allah ya ɗauki ransu a wannan sanadiyar wannan abubuwa da suka faru. Kuma majalisa ta yarda da wannan ƙuduri da muka kai.
Honorable Umar Ajilo, ɗan majalisar wakilan Najeriya kenan. To a Najeriya, 'yan bindiga suka kai harin garin Fufule na yankin karamar hukumar Yorro ta jihar Taraba, inda suka sace mutum 23 da suka hada da basarake mai daraja ta biyu da dogaransa da fadawansa da limamin juma'a da fastoci da dai sauran jama'ar gari. Hukumomin tsaro dai sun ce suna ƙoƙarin bin hanyoyin kuɓutar da waɗannan mutanen da aka sace, kamar yadda za ku ji a rahoton Abdulsalam Ibrahim Ahmed.
'Yan bindigan sun kai harin ne ɗauke da miyagun makamai garin na Fufule da ke yankin karamar hukumar Yorro a jihar ta Taraba, a cewar wani mutumin garin da ya buƙaci a sakaye sunansa.
Ana dai kwance cikin dare kenan, za a ce na misali ƙarfe 1 zuwa ƙarfe 2 dan Talata suka shigo kanmu, sun kewaye gari gaba ɗaya ma, don ba mu san iya nawa suka zo ba. Suka ɗauki na ɗauka kabar na bari.
Mutum nawa suka ɗauka?
Mutane 23. A cikin wanda suka ɗauka kuma akwai basarake da fadawansa, sannan akwai limamin juma'a na masallacin da sarkin yake sallah ciki, sannan akwai fastoci guda biyu da aka ɗauka su, sai kuma sauran jama'a na gari.
To baya ga waɗannan mutane da maharan suka tafi da su, sun yi wani ta'adi kuma a garin?
Ta'adin shine sun fasa shago, suka ɗibi kaya, kayayyakin shago, irin kayan sha ɗin nan, kayayyakin sha, su energy drinks da su ordinary soft drinks ɗin nan. Sun ɗibi abinci da gidajen mutane.
Mutumin garin na Fufule ya ce wannan hari da aka kai musu ba shine farau ba.
Last time da suka zo dai, yanzu kusan sati na huɗu kenan ko kuma wata ɗaya za ce, a tsakanin wata ɗaya kenan suka yi mana wannan ta'adin, sun kara zuwa.
Zuwa na nawa kenan?
Zuwa na huɗu kenan yanzu.
To ya batun matakan tsaro?
Eh to gaskiya mun yi ɗan ƙoƙarin mu na local arrangement, amma mutane suna zuwa da bindigogi, so local vigilante shi bai da wani bindiga, so ba zai iya tunkara mutum da irin wannan kaya ba.
Kenan har yanzu ba jami'an tsaro da aka kawo garin?
Gaskiya a kowane dai suka zo. Sun zo sun yi zagaye-zagaye suka koma, to ban sani ba ko za su iya dawowa, don har yanzu suna binciken yadda za su yi.
SP Abdullahi Usman Jada, mai magana da yawon rundunar 'yan sandan Najeriya a jihar ta Taraba, ya ce rundunar su ta samu labarin aukuwar harin da 'yan bindigan suka kai.
Suka shiga cikin garin Fufule da ke ƙarƙashin hukumar Yorro a nan jihar Taraba. Suka fara harbi misalin ƙarfe 1:34, suka kama harbe-harbe kan mai uwa da wabi cikin garin Fufule, inda suka harbe gari aka razana, sai suka cimma nasarar yin garkuwa da shi ainihin sarkin garin mai suna Alhaji Umaru Abubakar Nyala da kuma sarkin kasuwan garin da sauran dai jama'a ta yin garkuwa da su.
To wane mataki aka ɗauka game da wannan hari?
Abun da ya faru da samun labarin harin ne da wuya, shi kwamishin 'yan sandan jihar Taraba CP Joseph Eribo PSC ya tura akwai shashi na musamman wadda ke kula da masu garkuwa da mutane da ake kiransu anti-kidnapping, sannan akwai 'yan kota kwana wadda ake kiransu special striking force, su ya tura can. Nan take suka sauka garin Fufule, suka bi sawun wa'annan, Tare da haɗin gwiwan maharba da kuma 'yan banga. Ya zuwa yanzu 'yan sandan sun bazama cikin jejin, wadda dai muna jira har yanzu mu ji a wani hali suke ciki.
Jama'ar garin na Fufule dai sun ce a duk hare-haren da aka kai musu sau uku a can baya, wannan shine mafi muni da tayar da hankali, kuma sun yi kira da a girke masu jami'an tsaro a yankin. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To madalla. Hunturu lokaci ne musamman a yankin Afirka ta Yamma da ke zuwa tsakanin ƙarshen watan Nuwamba zuwa tsakiyar Maris a arewacin Najeriya. A irin wannan lokaci dai ana samun ƙarin turnuƙewar hazo da kaɗawar iska mai ƙura a wasu jihohin arewacin ƙasar. Sauyin yanayi irin wannan kan zo da wasu lalurori ko tayar da waɗanda mutum yake da su. Al'amarin da ya sa masana ke shawartar jama'a da su yi hattara da kula da wato da kula sosai. Zahraddeen Lawan ya duba mana yadda yanayin hunturun yake a Kano, ga kuma rahoton da ya aiko mana.
A nan ina tsaye a ƙofar Nasarawa cikin birnin Kano, jama'a na kai komo, wasu a ƙafa, wasu a mota, wasu kuma a babur mai kafa uku, wasu kuma a babur mai kafa biyu. Akasarin mutanen dai a wannan safiya wasu na sanye da rigar sanyi, yanayin akwai hazo ga iska tana kaɗawa mai sanyi.
Sanyi ne wallahi yake dan sawa mu dan yi irin wannan shigan, ka gane? Saboda yanayin jikinka zaka ji sanyi ya dan kama. Na saka rigar sanyi da hula, ga face mask na daure, na sa safa a kafata, kana gani duba ga za ga ba ruwa na da komai.
Wannan sanyin ne in baka mai koba ba zai shiga cikin jikinka ya dan ratsa ka, sai a samu ala dama.
Amma irin wata shiga sai ga mutum kamar zai je yaƙi haka.
Ai shine in baka yi wannan ba, shi sanyin da baka yi wannan abun ba sai ya shige ka. Ka sa akwai iska, iska ta tafi haka sai ta dawo a ɗanyi rana ɗanyi waye, to iska.
Irin wannan yanayi dai akwai buƙatar jiki a bashi kulawa ta musamman. Kan haka ne da tuntuɓi Profesa Isa Sadiq Abubakar, ƙwararren likita a asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano.
Idan sanyin yana kaɗawa, yana da kyau mutane su sa kaya masu kauri wanda za su rufe musu jiki, kar ya zamana suna buɗe jikinsu. Wajen kansu yana da kyau a sa hula ko 'yan ɗan kwali, ko kuma wani lokacin ma in sanyin ya yi yawa, wuya ma kanshi ana iya kare shi idan aka yi amfani da abu da ya kama da rawani haka. To irin wannan yana taimakawa ya ɗumama jiki. Kuma saboda ƙura da take yawan kaɗawa, to mutane za su iya amfani da shi wannan abin takunkumin fuska ɗin nan ko abin da ake rufe baki domin kar ƙura ta riƙa yawan shiga jikin ta hancin mutum ko ta baki. To wannan yana rage matsaloli, musamman kamar mutanen da suke da cuta kamar asma, zaka ga wannan yanayi ne da baya musu daɗi. Haka zalika kamar masu cutar sikila, su sanyi shi ma baya musu ta daɗi. To haka kuma yara da manya su ma dai suna da rauni wajen kare kansu daga sanyi. Yana da kyau a riƙa kula da irin suturar da ake amfani da ita.
Saminu Yusuf Abdullahi, jami'i a hukumar kashe gobara ta jihar Kano, ya shawarci al'umma kan yadda ya kamata su riƙa amfani da wuta yayin da iska mai ƙarfi ke kaɗawa.
Muna ƙara jan hankalin al'umma da yanayin sanyi yakan sa mu'amala da wuta ya ta yawaita fiye da yadda ake amfani da ita a baya. Wannan dalilan ya sa hukumar mu take ƙara jan hankalin mutane da su kula kyakkyawar kulawa wurin amfani da wuta a duk lokacin da suke amfani da ita, a tabbatar an samu wadataccen ruwa an kashe.
Masana da sauran hukumomi dai na gargaɗin jama'a da su guji kwanciya da wuta mai garwashi a ɗakin da aka kulle taga da ƙofa, tare da kiran jama'a cewa idan ɗaki ya ɗumama to a kashe wutar kafin a kwanta don kaucewa aukuwar gobara ko kamuwa da wata larurar. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Yanzu kuma ga Bilkisu Babangida ɗauke da labaran kasuwanci da na tattalin arziki.
Kamfanin mai na Chevron a Najeriya ya musanta rahotannin da ke cewa ya yi watsi da Najeriya a ɓangaren shirin harkokin zuba jarinsa na shekarar 2024. Kamfanin ya ce a shirye yake wajen tabbatar da ɗorewar dangantakar ci gaban kasuwanci da tattalin arziki da ƙasar. Kamfanin na Chevron dai na gudanar da ayyukansa da haɗin gwiwar kamfanin mai na ƙasar NNPC a yankin Niger Delta mai arzikin man fetur. Hare-haren da ake kaiwa akan jiragen ruwan dakon kaya akan tekun Bahar Maliya na haifar da barazanar yiwuwar karuwar farashin ɗanyen mai da sauran kayayyaki, kamar yadda masu sharhi suka yi gargaɗi. Kamfanoni da dama ne suka dakatar da bi da kayayyakin su ta mashigin ruwan na tekun Maliya bayan da mayaƙan Houthi na ƙasar Yemen ke kai musu farmaki. Tekun na Maliya dai ɗaya daga cikin hanyoyin safarar ɗanyen mai da makamashin gas har ma da kayayyakin amfanin jama'a mafiya mahimmanci ne a duniya. Ƙungiyar Tarayyar Turai da Amurka sun amince da dakatar da yaƙin kasuwancinsu har zuwa bayan zaɓen shugaban ƙasa.
Za dai a dakatar da harajin shigar da kayayyaki na Amurka akan bakin ƙarfe da goran ruwa da ƙungiyar EU akan kayayyakin da suka hada da babura da barasar whisky har zuwa ƙarshen watan Maris ɗin shekarar 2025. Kamfanin karafa na Amurka na samar da guraben ayyuka a wurare kamar su jihohin Pennsylvania da Ohio. Kamfanin Apple zai dakatar da sayar da sabbin agogunan da ya kera a Amurka bayan da Amurka ta gano cewa ya keta dokokin 'yancin mallakar lasisi. Kamfanin Apple da ya ce yana shirin ɗaukaka ƙara kan matakin, amma zai cire agogunan daga shafin yanar gizonsa na Amurka a ranar 21 ga watan Disamba da kuma shagunansa a ƙasar ranar jajiberin Kirsimeti. Katafaren kamfanin karafa na Nippon na ƙasar Japan ya sanar da shirinsa na sayan kamfanin karafa na Amurka a wata yarjejeniyar kusan dala biliyan 15. Sayan zai haifar da ɗaya daga cikin kamfanonin karafa mafiya girma a duniya a wajen ƙasar China.
Akai da Bilkisu Babangida, yanzu kuma ga Muhammad Abdu da labaran wasanni.
Jama'a, barkanmu da hantsi, barkanmu da wannan lokacin. Za a dinga wallafa kalaman da aka yi tsakanin alkalin wasa da mai kula da VAR a kowane wasan ta mola bayan an tashi, domin jin yadda suka gudanar da aikinsu. Za a fara Spanish Super Cup daga Janairun 2024, kamar yadda hukumar ƙwallon kafar Spaniya ta sanar a jiya Talata. Tsarin zai fara daga 10 ga watan Janairu a gasar Super Cup, fafatawar dab da ƙarshe tsakanin Real Madrid da Atletico Madrid. Za kuma fara amfani da shirin a gasar La Liga daga 12 ga watan Janairun baɗi. Mahukuntan ƙwallon kafar Spaniya sun ce sun yi hakan ne domin fayyace yadda alkalan wasa ke gudanar da aikinsu, yadda za a tantance ko sun yi adalci. Ranar Juma'a Manchester City za ta buga wasan ƙarshe a FIFA Club World Cup da Fluminense ta Brazil. City ta samu wannan matakin bayan cin Urawa Red Diamond 3-0 a jiya. A dai ranar ta Juma'a za a buga wasan neman mataki na uku tsakanin Al Ahly da Urawa Red Diamond ta Japan. Yau ne za a karkare wasan dab da na kusa da na ƙarshe a Carabao Cup tsakanin Liverpool da West Ham United. Ranar 24 ga watan Satumba Liverpool ta doke ƙungiyar David Moyes da ci 3-1 a Anfield a gasar Premier League. Liverpool, wadda ta tashi bashi da Manchester United ranar Lahadi, tana ta biyu a teburin babbar gasar ta mola ta Ingila. Ita kuwa West Ham United, wadda take ta takwas mai maki 27, ta sharara 3-0 raga Wolverhampton ranar Lahadin.
Sunana Aliyu Dan Sarauniya, magoyin baya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Wannan wasa gaskiya dole ne mu jajirce, mu ja mara, duba da cewa a wasan Premier da ya gabata ranar Lahadi mu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United mun yi canja rasu. Wannan wasa duk wani magoyin bayan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool bai masa daɗi ba, duba da cewa Manchester United din kamar bonus ne, kowa ɗiba yake kamar tuwon sallah. Bai kamata a ce mu ma mun kasa cin mutanen nan ba. To wannan zai sa mu fito da haushin mu a wannan wasa ne. Gaskiya za mu buga musu bal ɗin da suke tafi tsammani ce ta ba, kuma dole 'yan Liverpool, 'yan wasan mu su jajirce, su ƙara jan ɗamara ganin cewa suna barar da damammaki, ba sa iya huda 'yan bayan sun musu dagiya, wato in sun musu fakin bos, sun musu cincin.
Aliyu Dan Sarauniya kenan, mai goyon bayan Liverpool. Har yanzu ana auna kwazon Darwin Nunes a wasannin da mai shekara 24 ke yi a Liverpool. Ya buga fafata hamayya da Manchester United, wasa na 10 kenan da bai ci ƙwallo ba, wanda aka ɗauko daga Benfica 2022, ya ci wa ƙungiyar Anfield ƙwallo 15 a dukkan fafata a bara. Rabon da ya ci ƙwallo tun wasa da Bournemouth a farkon watan Nuwamba da Liverpool ta yi nasara da cin 2-1, wanda yanzu yana da guda bakwai a raga a bana. A jiya Chelsea ta kai zagayen dab da ƙarshe a Carabao Cup a bugun penalty da cin 4-2 bayan da suka tashi kunnen doki 1-1 da Newcastle United a Stamford Bridge. Fulham ma ta kai bantanta a bugun daga kai sai mai tsaron raga da ci 7-6 bayan da ta tashi kunnen doki 1-1 da Everton a Goodison Park. Ita kuwa Middlesbrough zuwa ta je ta dura ƙwallo 3 da babu ko da Port Vale. Nottingham Forest ta kori Steve Cooper, tana tattauna da tsohon kocin Wolverhampton da Tottenham Nuno Espirito Santo. Cooper ya ci wasa ɗaya daga 13 a Premier League, hakan ya kai ƙungiyar dab da 'yan ƙarshen teburi da tazaran maki 5 tsakani. A cikin watan Nuwamba ƙungiyar Al ta Saudi Arabia ta kori Nuno, wanda ake gani zai koma horar da ta mola babbar gasar ƙwallon ƙafa ta Ingila tun bayan shekara 2, wanda ya yi wata 4 a Tottenham, daga baya kowa ya kama gabansa. Yau ne za a ci gaba da wasannin mako na 18 a gasar La Liga da za a yi karawa uku tsakanin Villarreal da Celta Vigo, Athletic Bilbao da Las Palmas da na Barcelona da Almeria.
Ƙungiyar da Xavi ke jan ragama ta doke Almeria 2-0 cikin Nuwamban 2022, sannan Almeria ta yi nasara da cin ɗaya mai ban haushi cikin watan Fabrairun 2023.
Mai magana Hamidu Bulldozer mai Barcelona. Wasa ne wanda ake ganin ba za mu tabuka komai ba, amma ni ina ga wannan wasan za mu ci wasan, za mu ci wasan, duba da satin da ya wuce yadda muka fuskanci matsatsalu wanda na rashin cin ƙwallaye da yanayin da ake ta cinmu a cikin wasanni da suka wuce, ba shi zai nuna maka ba za mu ci wannan wasan ba. Wannan wasan za mu ci shi.
Hamisu Bulldozer kenan mai goyon bayan Barcelona gidan bankashi. Thomas Muller ya tsawaita kwantaragin ci gaba da taka leda a Bayern Munich da zai kare a ƙarshen Yunin 2025, kamar yadda ƙungiyar ta sanar a jiya Talata. Mai shekara 34 wanda ya fara ta mola tun daga makarantar horarwa a Bayern Munich, yarjejeniyar sa zai kare a watan Yunin baɗi tun farko. Muller, wanda ya lashe Bundesliga 12 a Bayern Munich, an fara wasa da shi a kara da bayan ta ci Stuttgart 3-0 ranar Lahadi a Bundesliga. Ana kuma sa ran zai buga karawa da Wolfsburg a yau Laraba sakamakon da 'yan wasa da yawa ke jinya. Muller ya lashe Champions League biyu a Bayern Munich, ya buga mata wasa 684 da cin ƙwallo 237. Shine na biyu a yawan buga Bayern Munich wasanni bayan Sepp Maier mai 706. Watakila Kenya da Tanzania da Uganda su haɗakar karɓar bakuncin gasar kofin Afirka ta 'yan wasan da ke taka leda a gida ta 2024 da ake kira CHAN, idan an kammala kai ziyarar ganin ingancin filaye cikin Satumba aka baiwa ƙasashen izinin karɓar bakuncin kofin nahiyar Afirka na 2027. Karan farko a tarihi da ƙasashe uku za su shirya wasannin babbar gasar ta mola ta Afirka. Algeria ce ta karɓi bakuncin CHAN a 2022 a Janairu zuwa Fabrairu, a kuma lokacin Senegal ce ta ɗauki kofin Afirka a fannin masu taka leda a gida. Banda karkare da damben boxing, inda Anthony Joshua ya ce yana son ya zama zakaran damba karo uku a duniya ajin babban nauyi kafin ya fuskanci Deontay Wilder. Kowannensu zai wasa a Saudi Arabia ranar Asabar, inda Joshua zai dambata da Otto Wallin, shi kuwa Wilder Joseph Parker zai fuskanta. Za kuma su iya dambatawa tsakanin sa 2024 idan sun yi nasara a wasanninsu.
A gaida Muhammad Abdu. Kuma ƙarshen shirin kenan wanda Awal Ahmad Janyau ya shirya. Lolo Suleiman ya haɗa mana sauti. Aisha Sharif Babba nake cewa mu ne lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.